حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني.
Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da tarin yabo gare shi da ya sake haɗa mu a wannan yammaci na Lahadi, 10 ga watan Shawwal a shekara ta 1436 da hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 26 ga watan 7 a shekara ta 2015 na lissafin miladiya. A wannan yammaci da wannan darasi namu na yau shine darasi na farko bayan dawowa daga yankewa da muka yi saboda watan Ramadan da sallah da kuma tawabi'uhuma. Za mu tashi yau a darasinmu na 111, wato a karatunmu na littafin Muktasar Minhajis Sunna Nabawiyya na Malam Ibn Taimiyya. Saboda ahaduna bi akhirid darsi ba'id, mun ɗan yi nisa sosai rabonmu da darasin, kimanin kwana 40 da wani abu. Dan darasinmu na ƙarshe ran 27 ne ga watan Sha'aban. Mun ɗan yi nisa da abin da haka akwai buƙatar mu tunatar wa kanmu ɗan abin da ya gabata, duk da dai na san masu mutaba'a daki-daki kuma a hankali, insha Allah ba su manta inda muka tsaya ba. A fasalin da Malam Ibn Taymiyya ya ware, da ya ciro ya nakalto maganar Ibn Mutahhar al-Hilli da yake magana akan halin a'imma, ko maganar da shi wannan dan shi'a yayi akan ismatul a'imma, ko kuma halin shugabanni na siyasa dangane da abin da ya shafi da'a ga Allah ko saɓon Allah. A aƙidar shi wannan mutumi da yake bayyanawa, ya bayyana a cikin maganar da Malam Ibn Taymiyyah ya fara yanko mana wani ɓangaren ta cewa su waɗancan a'imma ma'asumai na shi'a yake nufi, waɗanda suka kai matuƙa wajen kamala, ya ce ba su ɗauki abin da sauran shugabanni, khalifofi, masu jagorancin mulki suka ɗauka ba da aka sani na ahli sunna, wanda suka shagaltu da mulki da nau'i daban-daban na saɓon Allah da wargi da shan giya da fajirci. In ji shi ya ce shugabannin ahli sunna haka suke, har suka aikata abin da ya zo ta hanyar tawaturi dangane da 'yan uwansu na jini da makamantan wannan. To shi ne nan sai yake cewa ko kuma suka aikata dangane da 'yan uwan waɗancan a'imma ɗin, suka yi musu abubuwa marasa kyau. A'imman yana nufin a'immatu Ahlul Baiti, cewa waɗannan khalifofi suka aikata abubuwa marasa kyau dangane da aqaribin waɗancan a'imma. To shine sai ke cewa qalatil imamiyatu, su 'yan imamiyya suna cewa wai wallahu yahkumu bainana wa baina haula'i wa huwa khairul hakimin. Allah zai mana hukunci tsakaninmu da waɗannan kuma shine mafificin a masu hukunci. Shi ma Ibn Taymiyyah ya fara jero martani akan wannan maganganu, yayi magana akan ismatu al'a'imma, cewa da'awarka da kace ma'asumai ne, ce wannan da'awa ce ba ta da dalili, kuma kai ma baka faɗi ko hujja ɗaya akai ba. Muka taho dai wajihi na farko, wajihi na biyu, har mun zo kan wajihi na takwas, haka ne ko? Wanda kafin shi na bayyana mana cewa abin da, ko in ce a cikin wajihi na takwas ɗin, abinda ke hannunmu da muke karanta na littafin Muktasar Minhajis Sunna, akwai wani ɗan abu da aka tauye a cikinsa babu shi yasa hannu mana da asalin littafin wanda shine Minhajis Sunna na asali ɗin, wanda daga ciki ne shi wannan malami namu Malam Abdullah bin Muhammad Al-Gunaiman ya cicciro maganganun da suke da alaƙa da raddi akan shi a ɗin, ya tara su yi wannan muktasar ɗin, kamar da ne in ba ku manta ba na faɗakar da mu akan haka.
Akwai wajen shafi 13 da babu su a cikin muktasar ɗin, kuma alhamdulillah wasu daga cikin ku sun yi taswirinsa, ma'ana an yi photocopy tunda yana hannunku, wanda ko in ce da wasu daga cikin ku sun samu, insha Allah shine abin da za mu bi din. Kuma dama mun fara bin sa tun a wancan karo, mun tsaya inda ke cewa wa hadhihi kanat siratu a'immati ahli albayt, nan ne za mu tashi. Ina jin duk kuna da shi ko? Duka kowa wanda bai da shi ga wani ƙari ko? To taib. Na'am, to yana cewa a wannan fuska ta takwas abin da yake mai da martani akan shi ne, bari mu ɗan karanto ta da Hausa kaɗan saboda mu tuna menene ya faɗa a baya, domin zancen namu siyaƙin sai ya tafi yadda kowa zai fahimta, domin ana yi ne don a fahimta ba kawai don a karanta haka ba. Fuska ta takwas yake cewa da'awar cewa waɗannan khalifofi na sunna sun shagaltu da abin da ka ambata na shan giya da fajirci, ya ce duk wannan ƙarya kai musu. Hikayoyi da tatsuniyoyi da ruwayoyi da aka ruwaito dangane da wannan, daga cikinsu akwai abin da ke ƙarya ne. Kuma a cikinsu waɗannan shugabanni na siyasa, ma'ana khalifofi da suka gabata na sunna, ko in ce khalifofin da malaman sunna suka zama ƙarƙashin su, suka yadda da su a matsayin shugabanni na musulunci, an san a cikinsu akwai wanda yake adali ne, mai gudun duniya ma, wanda nesa yake da zancen saɓon Allah da zalunci, ya ce kamar Umar dan Abdulaziz da kuma Al-Mahdi Billah, shine Muhammad ibn Abdullahi, shine khalifa na uku daga cikin khalifofin Banu Abbas. Yace da yawa daga cikinsu kuma ko da suna aikata abubuwa waɗanda ba su da kyau, to ba sa yin su a bayyane, a ɓoye suke yi. Ma'ana da yawa ya ce wa aktharuhum lam yakun muzhiran li hadhihi al-munkarat min khulafa'i Bani Umayyah wa Bani al-Abbas. Daga cikin waɗannan khalifofi, sawa'un na Banu Umayya ko Banu al-Abbas, ba su kasance mafi yawan su ba sa bayyana waɗannan abubuwan sabo ɗin. Idan ko mutum baya bayyana sabo, yana nan yabqa mastural hali, a ƙa'ida halinsa masturi ne. Shi yasa in ba ku manta ba, a cikin ɗaya daga cikin darussan da muka darasin Alfurqan ko abin mu karanta, yaushe ake cewa mutum fasiki? Fasiki shine mai bayyana saɓon Allah. Amma idan mutum yana saɓon Allah ko yana saɓon Allah, in dai a ɓoye yake yi, to ba a kiransa fasiki. Domin fisƙo hukunci ne da yake bayyana ga mutane har su hukunci akan wani ba mutumin kirki ba ne. Wanda barnarsa ta bayyana, yana sata a bayyana an kama shi, yana zina a bayyana an kama shi, yayi kaza yayi kaza, duk irin waɗannan abubuwa, to wannan za a yi masa hukunci da cewa fasiki ne shi. Mun fahimci wannan. Amma wanda yake a ɓoye yake, ba wanda ya sani, ko da manyan zunubai ɗin yake yi, to ba a yi masa hukunci da fasikanci. Ashe kenan idan aka samu waɗannan irin shugabanni masu jagorancin al'umma, a khalifofi musamman can na baya da suka gabata, in suna wani abu a ɓoye ba su bayyana shi ba, to a kira su da fasikanci ba a yi musu daidai ba. Mun fahimci wannan zancen. To shine abin da ke faɗa. Sai yake dai kawo wannan, yake cewa la'alla ma mutum ya zama ya tuba, kai kana nan baka sani ba, kana ta masa hukunci, to kila shi tsakaninsa da Allah ma ya tuba, kila ma kuma yana da wasu ayyuka na kirki da ya aikata, wanda kuma mu manta ba har misalin mun bayar a nan na irin waɗannan ayyukan kirki da shugaba zai a matsayinsa na shugaba, al'amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, da tsaye da haddi da sauransu, wanda duk Allah zai bashi lada akai, wanda kai a matsayinka na talaka baka da ikon da zaka samu damar da zaka yi wannan aiki. To duk da irin waɗannan abubuwa suna cikin abin da malamin ya ambata, kuma mun karanta su a darasin da ya gabata. Banda wannan sai ya magana akan cewa ya ce mu ba ma cewa, ma'ana ba aƙidar mu bace cewa waɗannan khalifofi sun kasance sun kuɓuta daga almazalim, duk wani abu na zalunci, cewa ba sa zalunci da zunubi, ba sa zunubi, kamar yadda cewa mafi yawan musulmi ma ba aƙidar mu kenan dangane da su ba. Ma'ana a cikin musulmi wanda ba shugabanni ba akwai masu saɓan Allah iri-iri, bal wane ne zaka samu wanda ba saɓan Allah? Babu ma'asumi a cikin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, banda shi kadai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To sai ke cewa wa ahlus sunnati la ya'muruna, su ahlus sunna ba sa umarni cewa a dace da shugabanni. In shugaban musulmi, shugaba na siyasa ake nufi, ina ce siyasa ina nufin shugabanci mai jagoranci, ba shugabanci na ilimi ba. Mun yi bayani akwai shugabanci na ilimi, akwai shugabancin mulki. To ina na zancen mulki ne, shine ma'anar siyasa a nan. Ahlus sunna a aƙidar mu ba ma umarnin wani mutumi ya dace da dukkan abin da shugabannin mulki suka yi. Don kana da shugaba, sarki ne ko khalifa ne, in a zamani irin na yanzu ne gwamna ne, shugaban ƙasa da makamancin wannan, don ya aikata wani abu na barna a ɓoye, to ba umarni ne na sunna cewa kai ma ka je ka yi aiki irin nasa ba. Abinda Allah maɗauki ya umarce mu shine mu mu yi daidai, su ma su yi daidai. In suka yi ba daidai ba su da Allah, in muka yi ba daidai ba mu da Ubangiji, shi ma Allah subhanahu ta'ala zai kama kowa da laifinsa. Amma a kawo wa mutane aƙidar cewa ai sai an samu imami ma'asumi, shi baya saɓan Allah, yadda zai jagoranci mutane sai abin da ya kowa zai aikata, wannan wani abu ne da ba zai yiwu ba. Kuma su Shi'a da suke da'awar haka ba su samu damar hakan ba, ba su samu wani imami daga cikin imamansu wanda yake ma'asumi ba, la Ali wala Hasan, wanda su ne su biyu kawai waɗanda aka samu a tarihi sun yi shugabanci radiyallahu anhuma. Ka babu wani wanda aka samu ma'asumi wanda za a ce ai ya cancanci wannan siffofin da su suka ambata. Haka nan kuma ba a umarta, wato in ba a da'ar Allah ba, ba a umarta mutum ya aikata wani abu. Amma idan shugaba ya zo ya umarni a aikata aikin da'a, shi ma ya fito aka yi aikin da'a tare da shi, to wannan ba wani abu ba ne, sai mu tare da shi mu musharaka da shi a aikin da'a. Amma in ya umarni da mummunan aiki, ba za mu aikata ba. Abin da ya ce a yi ɗin nan, wato wanda ba daidai ba, ba za mu yi ba. Shi kuma idan ya yi, Allah zai kama shi da zunubi, sai dai idan Allah ya gafarta masa. Wannan ita ce aqidar ahli sunna, kuma dai ba ku manta ba mun yi waɗannan bayanai. To bayan ya kawo waɗannan hadda misalai, ya ce kamar misali a ce mutumin da ya yi tsayuwar Arfa, ma'ana ya kawo ka'ida ne cewa ba laifi ba ne idan shugabanni na mulki sun yi umarni da wani abu, sun aikata aikin alheri, mu mu taru da su mu yi aikin alheri tare da su. Idan aka samu wani shugaba yana son a aikata alheri, a harkar da'awa, a taimakawa al'umma, don me ba za a sa hannu tare da shi a taimakawa al'umma ba? Yace kamar misalin idan aka ce wani a tsayuwar Arfa ka je haji, da kai haji aka yi tsayuwar Arfa da kai, a tsayuwar Arfan nan tabbas dole akwai masu zunubi, ko wanda suka je sun yi zunubi, kila ma dama wani dan haka ya je dan Allah ya gafarta masa. To yanzu sai a ce idan shugaba ko wani daga cikin waɗanda suke tsaye a filin Arfa akwai masu zunubi, masu laifi, wani ya kisan kai, wani ya yi zina, wani ɗan luwaɗi ne, wani ɗan kaza ne, shi kenan sai aikin hajjin ka ya ɓaci, tsayuwar Arfarka ba ta ba saboda kun tsaya tare da shi? Mun gane wannan? Ai kun ga hankali ba zai karɓi wannan ba, kuma ba shari'ar musulunci ba ce. To haka nan idan shugabanni na mulki suka yi umarni ko suka ce a fito, su ne za su yi sallar Juma'a ko su za su yi sallar Idi, ko a tafi jihadi tare da su, babu abin da ya hana mai musu da'a a yi jihadi tare da su. Ma'ana su zama su ne jagorori, su za su ce mu fito a tafi, su kuma za su yi sallar Juma'a mu bi su, su za su yi sallar Idi mu bi su, sallar roƙon ruwa mu bi su, da duk aikin alheri. Irin waɗannan abubuwan bai taɓa aikin mu ba, bai lalata shi ba, saboda kawai su ɗin a ɓoye suna aikata laifi. Insha Allah mu gane wannan. To wannan dai duk ɗauraya ne don mu tuno abin da muka yi a wancan karo a darasi na ƙarshe da ya gabata. To sai ce wa hadhihi kanat siratu a'immati ahli albayti, nan ne za mu tashi. Yace wannan ita ce sirar shugabannin ahlul baiti. Kanat siratu, ma'ana siratu a'immati ahli albayti hadhihi kanat hadhihi, ta kasance abin da muka ambata, ma'ana ma'a ghairihim, haka suke yi su ma tare da wasu. Zaman da suka yi tare da shugabanni a zamaninsu haka suke yi. Ba a taɓa samun wani daga cikin shugabannin ahlul baiti waɗannan, musamman a imma ɗin da 'yan Shi'a suke itikadin cewa imamai ne, za a ce wata rana ya ƙi fitowa sallar Idi, ya ƙi fitowa sallar Juma'a saboda khalifan wannan zamanin yana zunubi a ɓoye. Kun gano wannan zancen? To idan ko su a imman da suka rayu da khalifofin sunna ba su yi wancan abun ba, Dan me a zamanin yanzu shi wannan zai zo na kafa hujja da cewa ai waɗancan khalifofin sun yi kaza, sun yi kaza, sun yi kaza, ba su cancanci wato matsayin nan na shugabanci ba? Inda kun fahimci misali, suwa ake so a koyi da su? Su abin Shi'a, ai waɗannan imamai guda 12 ko? To su a zamanin su, rayuwar da suka yi da khalifofi da Ahlus Sunna suka yarda da su, su ne khalifofi, don ba a samu wani khalifa na Shi'a ba. Ku riƙe wannan ku ji. Ba a yi wata daula ta Shi'a da al'ummar musulmi duk suka karɓe ta, ita ce su ne masu shugabancin al'umma ba har zuwa yau ɗin da muke ciki, sai dai a wani ɓangarori. Yawwa, an samu daular Buwahiyin, an samu daular Ubaidiyya, an samu daular Sasaniya, an samu daular Safawiyya. Duk waɗannan dauloli ne daban-daban da aka same su a fatarat na tarihi. Wani ɓangare na al'umma suka shugabanta, ba dukkan al'umma a ce su ne shugabanninta ba. Tun daga zamanin da khalifofi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suka shuɗe, bayan Abubakar, Umar, Uthman da Ali da sauran dai wanda suka biyo bayan su, bayan abin Alhassan, bayan Muawiya da ɗansa Yazid, da kuma abin ya shiga cikin sauran Banu Umayya har zuwa shekara ta 132 da abin ya koma hannun Banu Abbas. To tun daga nan har zuwa lokacin da aka ruguza daular abin nan Uthmaniyya, za ka iya cewa daular Uthmaniyya ta just wannan 1924 da bata daɗe da wucewa ba in kana kwatantawa da tarihi, har zuwa wannan lokacin, to shugabannin da suka shugabanci al'ummar musulmi duniya baki ɗaya, to duk waɗannan ne na sunna. Ba a samu Shi'a sun shiga wannan ba, sai dai ɓangarori sun yi dauloli, kamar da aka samu daular Andalus ta Ahlus Sunna ce, ba kuma shugabanta ba shugaban al'umma ne duniya baki ɗaya ba, na ɓangaren wancan gun ne. To su ma Shi'a sun samu irin waɗannan a lokuta da suka samu waɗannan shugabanci, amma ba akan al'ummar musulmi baki ɗaya ba. Abin da muke faɗa a nan shine, a cikin shugabannin da su ne shugabannin da aka sani na musulmi, daga cikin wanda Ahlus Sunna suka yarda da su, su ne shugabanni, kamar ka ce daga Banu Umayya da kuma Banu Abbas da wanda suka zo bayan su. Kun fahimci wannan? A rayuwar da aka samu a imma ɗin nan, a immomin Ahlul Baiti waɗanda su Shi'a suka yarda da su, su nawa? Su 11 wanda aka san su sun rayu. Waɗannan mutanen kowanne ya zauna a wani zamani ƙarƙashin wani khalifa daga cikin khalifofi, sawa'un Banu Umayya ko Banu Abbas. To ba a samu ɗaya daga cikinsu da baya zuwa sallar Juma'a saboda cewa khalifan da yake sallar Juma'a, domin a wancan lokaci khalifofi su ne shugabanni, su ne masu sallah, ko ba a samu wani daga cikin waɗannan su 11 da ya taɓa tawaye ya ce shi ba zai bi sallah ba. Ba a samu wani daga cikinsu da ya ƙi zuwa sallar Idi ba. Ba a samu wani daga cikinsu da ya ƙi bin sallar roƙon ruwa ba. Ko an yi umarni da al'amur bil ma'ruf a kasuwa ya ce shi ba zai bi ba saboda shugabannin marasa kirki ne. Kun fahimci wannan wancan? Shi ne Ibn Taymiyyah ke so ya rankwafo su zuwa kan wannan abu. Sai ce to ba a samu wannan ba. Sai ce famanitta ba'ahum fi zalika, to duk wanda ya bi su a haka, su a imman nan su 11 nan, wanda ya musu da'a akan haka, shi ma yayi abin da suka yi kenan, suka yi da'a ga shugabannin zamanin su. Sai ce fa huwa al-muqtadi bihim, to wannan shine mai koyi da su. Kun gane wannan? Ashe idan mutum mai koyi da Ahlul Baiti ne, to ya zama cewa yana da'a ga shugabannin zamanin sa, ana zama da shi, ya yarda da shugabanci. Amma ku duba ku ga yanzu a halin da ake ciki yanzu, duk inda masu bin wannan aƙidar suke a kowace ƙasa, ba sa tare da shugabancin wannan ƙasar. Kun san haka ko ba ku sani ba? A kowace ƙasa, sai idan mai shugabancin aƙidar su yake bi. Amma in ba haka ba, shugabansu da ke jagorantar su shi ne ke ba su umarni. Shi yasa za ku ga yanzu ko akwai a wurare da yawa za ga hatta ranar azumin su daban da ya saɓawa musulmi. Muna a Najeriya, shugabanmu shine sarkin musulmi, ko wanda yake Sokoto, wanda jika ne na Shehu Dan Fodiyo. Duk al'ummar musulmi da suke zaune a Najeriya sun yadda shine shugabansu. Su ko masu wannan tafiya ba su yadda da wannan bawan Allah shine shugabansu ba. Ko mun fahimci wannan zancen? Yawwa. To wannan abun me in dai mutum zai zama mai koyi da a'immatu Ahlul Bait, ya kamata ya zama shi mai da'a ne ga shugabannin da ya samu a zamaninsa waɗanda malamai suka yarda da su. Tunda su ga shugabannin waɗannan a'immatu Ahlul Bait din sun zauna da nasu shugabannin, sun bi su sallah, sun bi su duk abubuwan da ake na jagoranci dan al'umma. To mai koyi da su shine wanda ya bi su a irin wannan yanayi din. Sai duna man tabarra'a min as-sabiqin al-awwalin, banda wanda Ya kuɓutar da kansa, ya barrantar da kansa, ya wufintar da kansa, ya yi hannun riga da shi da as-sabiqin al-awwalin. Su as-sabiqin al-awwalin sahabbai da suka riga mu karɓar addinin musulunci. Ma'ana su waɗannan masu cewa ba ruwansu da su Abubakar suna tsine wa su Abubakar, masu cewa ba ruwansu da su Umar suna tsine wa su Umar, masu cewa ba ruwansu da su Uthman suna tsine wa su Uthman da makamantansu, da su Muawiya radiyallahu ta'ala anhum ajma'in, suna tsine musu, suna kafirta su. To waɗannan ba su ne mabiya a immatu Ahlul Bait. Shi ne abin da Malam Ibn Taymiyyah ke so ku gani. Allah sa ana fahimta. Sai ce wa jumhuri ahli ilmi, da kuma dai mafi yawan malamai waddini, masu mabuta ilimi da addini, wa zahara ala adawatihim al-kuffara wal munafiqin. Ma'ana ne nan atafi ne, ma'ana yana cewa wanda ya bi a imman nan shine mai koyi da su, banda shine ma'anan duna, banda wanda ya ce ba ruwansa da Abubakar da Umar, ba ruwansa da jumhuri ahli ilmi. Wannan wa jumhuri ahli ilmi ma'atufin ne akan as-sabiqin al-awwali. Ma'ana banda wanda ya ce ba ruwansa da sahabbai, banda wanda ya ce ba ruwansa da malaman addini, malaman ilimi, ma'abuta ilimi da addini. Haka nan daga cikin siffarsa har yanzu wa zahara ala adawatihim al-kuffara wal munafiqin, kuma zahara al-kuffara ya taimaka wa kafirai, wal munafiqina da munafiqai, ala adawatihim akan adawar as-sabiqin al-awwalin wa jumhur ahli al-ilm wad din. Kun gane larabci? Yawwa. Ma'ana su wane ne mabiya Ahlul Baiti? Su ne masu koyi da Ahlul Baiti, waɗannan imamai a irin wannan sifa da muka ambata, banda wanda ya tsine wa sahabbai, ya tsine wa jumhurin malamai ma'abuta ilimi da addini, sannan kuma ya zama yana taimakawa kafirai, yana taimakawa munafikai akan adawa da sahabbai, akan adawa da malaman addinin musulunci. Waye kuma wannan sifa din? Ne Shi'a. Da'iman masu Shi'a za ga suna nan akan hannun taimakon kafirai da munafikai akan ahli sunna da malaman addinin musulunci waɗanda suke riƙe da Qur'ani, suke riƙe da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya jahilci wannan ya koma ya karanta tarihi, a koma a karanta tarihi. Wani lokacin muka samu dama akan faɗi irin waɗannan 'yan misalai kaɗan nan da can. Yanzu abubuwan suna nan suna fitowa mutane, sai idan mutum yana kwance kamar ruwa bai san me ke gudana a duniya ba. Yawwa, ya kamata mutum ya riƙa bin me yake gudana, me ake yi a halin yanzu. Mun san halin da aka shiga wannan kwanaki, musamman ittifaƙin shiru da aka yanzu an warware rikici tsakanin Amerika da Iran. Ko kun san da wannan ko ba ku sani ba? Waɗanda ake tsinewa a shaitanul akbar, wane ne wane, ana ta muzahara, ana ta fitowa titi. To yau magana ta ƙare da Iran da Amerika, unguwa ɗaya, zaman lafiya, ƙaunar juna, shiri, kamar ka ce sun sallama abinda ake ce ma Middle East yanzu ga hannun police ɗinta shine Iran, sai abinda suka dama su, ba abinda za a ce musu. Har masu yadda 'yan labarai suke cewa masu bin abubuwa, masu kula da waɗannan abubuwan yadda suke kaiwa su kawo, suna cewa ittifaƙin nan da aka yi na nukiliya kwanan nan tsakanin Amerika da Iran, abin da yake nunawa shine Amerika ta zaɓi ta tafi da Shi'a, ta yi watsi da sunna. Marubuta masana harkar siyasar duniya a cikin wanda ba musulmi ba su suka rubuta wannan abu, ba wai musulmi mai suka faɗa. Don haka yanzu zancen a riƙa tsino Amerika, almautu da Amerika zaman wanda Khomeini ya kawo, ta ƙare daga wannan kwanakin. Ko ba haka bane? Kuna fahimta wannan? To kuma dama wannan ita ce siffar da aka sani, tarihin ne yake zuwa da zai sake maimaita kansa. Kullum abin da ake faɗa kana ganin wani abu ne ko na kamfen ga wani abu zai zo har ƙofar gidanka kana gani. Allah maɗauki ya tsare mu kuma ya taimaki addininsa. Wani lokacin ma yi magana akan wani abin da ban mai alaƙa da wannan, mu ƙyale shi yanzu. Sai ce kama yaf'aluhu man yaf'aluhu min ar-rafidati ad-dallin, kamar yadda wanda ke aikata haka daga cikin rafida yan shi a kenan ad-dallin batattu suke aikata irin wannan abu. A tarihi sanannen abu ne. Kullum in aka ce ga Ƙur'ani, ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga malaman addini, in aka tashi magana malaman addini, wani lokacin mu da yake muna kallon abu ne Satahiyan haka, superficially, kamar da Bature ke cewa, ba tare da umƙin nazar da bincike da kallon diddigin abu ba. Muna kallon abu ne haka a zamanin yanzu. Ka koma tun can tarihin baya, in an ce ga malaman addini waɗanda aka san su da Ƙur'ani da hadisai da aiki da su da littafan fiƙh da sauransu, irin suwa? Su Imam Malik misali, manyan malaman mazhabobin nan guda huɗu muka sani, su Imam Malik, Shafi'i, Ahmad bin Hanbal, kafin su Abu Hanifata da sauran malamai, Ishaq ibn Rahoya da dai waɗanda mun saba jin su, kuma yau ma kila za mu biyo kan sunan wasu daga cikin su. Za ka ga cewa in Shi'a ba sa tare da wannan ko a ina suke. Mu kuma suwa muka sani a matsayin malaman musulunci? Ai su ne waɗannan ko? Abinda muka fahimta na addini na sunnar ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi ba da zakka, ya yi kaza da kaza, ta ina muka san su? Ta hanyar waɗannan malaman. Addini dai wanda Allah ya aiko a yi, to waɗannan mutanen su ne suka yaɗa shi, su suka karanta abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, suka ilmantar da al'umma. Duk mutumin da zai musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ji yana tare da su. To waɗannan mutanen su kuma Shi'a ba yadda za a ka same su a unguwa ɗaya da waɗannan mutanen. Kar ka kallo ba zancen mazhabar Malikiya ake ba, dan yaudarar da suke wa mutane sai ai mu nan Najeriya ana mazhabar Malikiya, to akwai wata mazhabar a wani gun sunanta Ja'fariya. Wannan ƙaryar da yaudara a je ta a gefe, jahilai ake yaudara da wannan. Yau muna zancen sunna ne baki ɗaya. Yau da Abu Hanifa da Maliku da Shafi'i da Ahmad bin Hanbal da sauran a'imma, duk unguwarsu ɗaya. Ana zancen aƙida ne, ana zancen aƙida ba wannan bambance bambancen na mazhaba mazhaba. Ana samun waɗannan ko ana samun waɗannan saɓani ne a ɓangaren abin da shafi fiƙihu. Yawwa, lokutan sallah da ita sallar da azumi, ya ake kaza ake kaza, nan ake samun saɓani tsakanin Abu Hanifa da sauran, da Maliku da sauran, ko Shafi'i da sauran, ko Ahmad bin Hanbal da sauran. Amma nan muna zancen aƙida, imani, tauhidi, to duk waɗannan addinin su ɗaya. To Shi'a kuma ba wanda suke gaba da su irin waɗannan mutanen. Kaga ashe kenan Shi'a suna gaba da addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ko ina yake. Mun gane? Kuma za su haɗu tare da kowanne kafiri da kowanne munafiki dan a yaƙi wannan ɓangare ɗin. Ka karanta tarihi ka gani, kuma ka binciki me ke gudana a halin da kake ciki a yau ɗin nan. Wannan abu yana nan bai saba ba. Malami ne ya faɗi wannan yau shekara nawa, sama da 800 da wani. Amma abin haka yake a zaman kafin zamaninsa, haka yake a zamaninsa, haka yake bayan zamaninsa, gashi har yanzu haka muke ciki. To alwajhu at-tasi'u, fuska ta tara, an yi ƙala, a ce ma'ana ƙarin amsa, imamun qadirun yantazimu bihi amrun nasi fi akthari masalihihim. A samu imami adali mai iko, ko a ce imamun qadir kai imami mai iko wanda yake yana da power, yana da ƙarfi da authority a hannunsa, yantazimu bihi amrun nasi, wanda lamarin mutane zai tsaru da shi, za a samu tsari da gudanuwar wato tafiyar al'amura, shine intizami, nizam. Yantazimu bihi amrun nas fi akthari masalihihim, amma fi yawan maslahohinsu, bi haythu, ta ɓangaren yadda ta'ammalu bihi subulu, hanyoyi za su zauna lafiya, babu yan fashi da makami, babu masu ƙoƙarin kashe mutane. Wa yuqamu bihi ma yuqamu min al-hududi, kuma ta hanyarsa za a tsaye da abin da za a tsayar na haddodi. In an kama ɓarawo a masa hukunci da ya dace da shi na yanke hannu, mai zina ga hukuncinsa, ga shi dai kowanne a tsaye da haddi. Wa yudfa'u bihi ma yudfa'u min adh-dhulmi, kuma shugaban da shi ake kawar da abin da za a iya kawarwa na zalunci. Wa yahsulu bihi ma yahsulu min jihadil aduwi, abin da zai auku na yaƙar abokan gaba, jihadi, shi ma a yi ƙarƙashinsa, shine yahsulu bihi, ya samu ta hanyar wannan shugaba ɗin. Wa yustawfa bihi ma yustawfa min al-huquqi, kuma a samo haƙoƙin da ya cancanta iya samo su, ma'ana wanda aka zalunce shi a dawo masa da haƙƙinsa, shine ma istifa'in haƙƙi, a kawo mutum haƙƙinsa. Yace wannan irin shugaban, kun gane akafin dindin da aka ko, shugaba mai authority a hannu, mai mulki a hannu, wanda zai iya hana fashi da makami, wanda zai iya hana yara da suke haurawa mutane gidaje su ne musu sata, shugaban da zai hana shaye-shaye da ƙwaya da makamancin wannan. Kuna gane dan faɗa irin yadda za ku fahimce shi yanzu.
Sai ce khairun min imamin ma'dumin la haqiqata lahu. Wannan irin shugaban ai yafi alherinsa, yafi sama nesa kuma ba kusa ba fiye da imami ma'adumi, imamin da babu shi. Shi ne ma'anan ma'adumi, babu, ba a yi shi ba, la haqiqata lahu, ba shi da ma da haqiqa. Sai ce warrafidatu, su ko in shi'a, tad'u ila imamin ma'sumin, suna kira zuwa a zo a yi imani da imami ma'sumi, wa laysa indahum fil batini illa imamun ma'dum, amma a batinin lamari ba su da kowa sai imamin da babu shi. To zan Allah, imamin da babu shi, in ba ku manta mun yi wannan zancen ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Imami ne an ce tilas kai imani da shi, in ba kai imani da shi ba kai kafiri ne. Imamin nan kuma ana suna itikadin aikinsa ba iya na koyar da mutane addini ba ne, a'a, har da shugabancin siyasa, shine mai sa doka a bi. To wannan bawan Allah babu shi a bayan ƙasa, ba a yi shi ba ma, ba a halicce shi ba kwata-kwata. Su suna cewa an halicce shi, mun karanta tatsuniyarsa a baya, ko kar mu koma kanta. To amma a ce in baka yi imani da shi ba ka kafirta, ka bar addinin musulunci. Kuma sannan babu wanda ya gan shi, bai ba da umarni ba, ballantana a bi a ce an bi umarninsa wanda ya dace da umarnin Allah da na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bai hana komai ba, ballantana a hannu har a ce an samu lada saboda an nisanci abin da ya ce kar a yi. Kun gane wannan? Yawwa, to shine sai a batinin lamari shi a imamin su shine wannan. To dan Allah, akwai tausayi a ƙaƙaba wa mutane imani da wannan abin da babu shi, ko akwai zalunci da ɗora mutum abin da ba zai yiwu ba? An ɗora mutane abin da ba zai yiwu ba. Har a kawo hadisan duk wanda ya mutu ba shi da imami to ya mutu mutar jahiliya, sai su ɗauko ne kuma sa imami, kuma suna nufin wannan da babu shi ɗin fa. Haka kenan su duk mutuwar jahiliya za su domin babu, domin bai'ar tasu ba ta da mahalli. Bai'a labudda sai an samu wanda ake mubaya'a gare shi, sai an samu wanda ya mubaya'a, sai kuma an samu mahalli. Shine mahallin, shine wanda ake mubaya'a. To in babu shi kaga magana ta lalace. Yace wa fi zahiri, wancan a batinin lamarin su kenan, in ka tambaye su wa imami, za su ce imami shine al-mahdi al-muntazar. A zahiri kuma fa, ya ce wa fi zahiri imamun kafurun aw zalumun. A zahiri kuma suna biyayya ne ga wani shugaba wanda ke ko mai yawan kafirci ko mai yawan zalunci. Me yake nufi da wannan zancen? Yana koma mana zuwa ga magana da ya kare ta a baya kaɗan. Ba ya ce suna taimakawa kafirai da'iman, tare suke da kafirai, ba sa tare da muminai ba, suna tare da kafirai, za su taimakawa kafirai da munafikai akan muminai. Yana ishara zuwa ga a baya can da kuma zamaninsa. Kun gane lokacin da shi'a ba ta da daula. In shi'a ba su da daula, ma'ana ba su da wata ƙasa da suke shugabanci, ba su da wata daula. In ce daula, bahaushe mai yake ɗauka? Jin daɗi ko? To ba ita ba, ana nufin daula a larabci ana nufin mulki, state, ana nufin state, wato abin nan masarauta, wurin mulki. To ba su da shi. Tun da ko ba su da shi, suna ƙarƙashin duk garin da suke zaune a zahirin rayuwa, suna zaune ne a wata ƙasa ƙarƙashin wani shugaba da yana nan, ko da su ba sa tare da shi. Kun gane wannan? To a batinin an ce wane ne imamin ku a ɓoye, sai su ce Imam Muntazar suke bi. Amma a zahiri wanda suka fi son ya jagorance su shine wanda ma ba musulmi, don wannan din musulmin ba su yarda da shi ba. Kun gane wannan can? Yawwa. Shi yasa zaka ga a duk tarihin group group da aka samu, ƙungiyoyi daban-daban na shi'a, ba sa gaza alaƙa da wata daula ta kafirci domin maslaharsu ta tabbata. Ba zai yiwu ba. Mun karanta wannan a baya, ma Ibn Taymiyyah ya gaya mana shi ma wannan istiqra'in tarihi ne, ya yi tatabbu'in, ya bi tarihi. Ka koma tarihi ka gani tunda aka samu, ku koma macen tun baya, ku koma zamanin Sayyidina Umar. Akwai kisa da na sha baku ita wadda Gazali yake ba da labari lokacin da aka rusa daular Farisa, daular Iran kenan, da aka rusa ta, wanda dama su wuta suke bautawa, wuta sosai, gaushi a zo a sa shi a kasko a yi masa ruku'u da sujada. Wani shi ne aƙidar mutanen Iran kafin zuwan addinin musulunci. Da musulunci ya zo, Zamanin Sayyidina Umar, sahabbai manya-manya irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas suka jagoranci sahabbai, aka je aka rusa wannan wuri, aka dawo da su zuwa ga rahamar Allah, tausayin Allah, jin kan Allah, la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wani an tausaya musu ko an taimaka musu ko ba a taimaka musu? An taimaka musu. Aka raba su da bautawa abin da ba zai cuce su ba, wuta. To wannan lokacin, tunda musulunci da tsaftarsa da tausayinsa in ya zo, yadda aka yi, ba wai ƙaƙaba wa mutane ake in an je jihadi tilas shikenan sai kowa ya zama musulmi ba. In aka ci nasara akan shugabanni, aka ƙwace mulki, aka zo aka sa shugaba mai jagorancin gari musulmi, mun gane wannan? To kuma ba bi ake aje a jajjawo mutane har zuciyarsu a tabbatar da ga abin da ke ciki ba. To akwai waɗanda ba su yadda da musuluncin ba, tare da cewa an rurrusa wuraren bautarsu, an hana bautar zahiri, domin dole ne a tabbatar da bautar Allah shi kaɗai. To amma daga baya a cikinsu akwai waɗanda ba sa son wannan bautar, abin nan, ba sa son musulunci, sun fi so a bar su su ci gaba da bautarsu ta wuta. To sai suka zare jiki irinsu irinsu, suka je suka haɗa kai da Yahudawa. Kun ji wannan zancen? Tun a zamanin Sayyidina Umar ba suka samu Yahudawa da Kiristoci, aka yi wani taro, aka yi mitin da masu addinin Hindu, saboda duk maslaha ɗaya ta haɗa su, cewa ga addinin Allah, addinin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi, da aka haɗo shi da Alƙur'ani, cewa babban matakinsa shine la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, ba za a bauta wa kowa ba sai Allah, kuma manzon Allah shine manzo da za a karɓi bauta ta Allah ta hannunsa. Sai suka ce su sun lura ba zai yiwu su iya cin nasara akan addinin musulunci ta hanyar yaƙi na ƙarfi ba, domin musulmi in dai kansu a haɗe ki kuma akan addinin nan na gaskiya suke, to ba za a iya cin nasara a kansu ba. Kun gane wannan? Domin daular Farisa a da, duk wanda ke karanta ne, matsala ta da mutane da yawa, tarihin bayan duk ba a karanta ba. Da kuna karanta tsohon history, tuntuɓi ɗaliban history, objective history, ba wanda ba wani bias a ciki, tarihin yadda dauloli suke da ƙasashe suke da yadda suka rayu, za su baka labarin Persian dynasty, wato abin nan, wannan daular ta Fashiya, da yadda ƙarfinta yake, da yadda ba wanda ya isa ya taɓa su. Dama da su ne da Rumawa. Rumawa, lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wasalam ya zo da Injila da kuma Attaura da Allah maɗauki ya bashi, ya zo ilmantar da mutane, ma'ana dai ya zo da annabcinsa. Addinin Kirista ko addinin Annabi Isa ya yaɗu a wannan lokaci. To an samu lokacin da sarakunan Rumawa suka karɓi addinin Kirista, ai ba kuma ta wannan, mun sha wannan zancen. Da suka karɓe shi har ya zama shine official state religion, shine addinin gwamnati, shi addinin Kirista a gun Rumawa. To har suka riƙa azabtar da Yahudawa sakamakon abin da suka yi na ƙoƙarin kashe Annabi Isa, duk da cewa wannan abu duk ba haka aka yi ba. To an samu tun da dama a da duk wata ƙasa, kuma ce har ma zuwa yanzu, yanzu ne saboda ba irin wancan yaƙin ake ba, an fi yi da tattalin arziki da makamantansa, shi yasa ba ku san wannan abun ba. A da kowace ƙasa so take ta samu saitara akan duniya baki ɗaya, ta ruguza ɗaya ƙasar, kowane mutum ya samu ƙarfi akan ɗan uwansa. To a lokacin nan za ku ga ai ana yawan saɓani tsakanin Farisa da kuma Rumawa, ko? To lokacin da aka ci Rumawa da yaƙi zamanin Sayyidina Umar ɗin da wanda har ya je Falasɗin, wanda shine daular Byzantine headquarter ta, ya je karɓo key ɗin Baitul Maqdis da kansa, ya buɗe ya Baitul Maqdis da Falasɗin ta dawo ƙarƙashin musulmi, wanda dama ita ce a lokacin nan ne headquarter Rumawa ɗin. Bayan nan sai ƙarfi ya ƙara ƙarfafuwa ga musulmi, sai aka kuma tunkari Farisa, shine aka je aka ruguza Farisa, sai yaƙin Qadisiyya da sauran yaƙoƙi da suka biyo baya. Ya zama cewa Farisa, Iran, ta ruguje, ƙarfinta da take ji da shi ɗin nan ya ƙare. Ko ya fahimta wannan ce? To ai dole rai ya ɓaci, dole kuma a samu damuwa. Kar ku manta kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya aika takarda zuwa ga sarkin Roma, sarkin Rum, ya karanta, lokacin da ya aika wa Muqawqis, sarkin abin nan, ya sunansa, na Misra a Alexandria, shugaban Kirista da yake Alexandria a Misra, shi ma ya karɓi takardar ya karanta, har ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta.
Da aka aika wa sarkin Farisa takardar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta, ana kiransa zuwa ga la ilaha illallah, sai ya kikkita ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam har yake cewa mazzaqallahu mulkahu, Allah ya kikkita mulkinsa kamar yadda ya kikkita wannan takarda. Kuma har labari ya zo lokacin da aka kashe shi, har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, ma'ana aka kashe shi wancan sarkin Farisan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la kisra ba'da al-yau, bayan wannan babu wani kisra kuma. To wannan kisra din lokacin da aka kashe shi, har abin nan da aka zo aka ruguza daularsa zamanin Sayyidina Umar, shikenan kuma har zuwa yau fa ba a sake samun daular Farisa ta sake komawa, ta koma wannan ƙarfin ba, sai a yanzu da ake ƙoƙarin a koma, da aka makalkale wa sunan Shi'a ake ganin shine hanyar addinin Allah, alhali ko ba shine addinin Allah ba. Kun fahimci wannan zancen? Duk harkar nan ta siyasa ce. To lokacin da aka yi wannan abu, sai suka yi wannan mitin, na biya mana da wadawa kai da su mutanen Farisa da Yahudawa da Kiristoci da mutanen Indiya, suka zauna suka ce gaskiya fa waɗannan musulmin in dai suna kan wannan karantarwar, ku riƙe wannan kalmar domin ita ce sababin komai, in dai musulmi suna kan wannan karantarwa ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, kuma ba a karkace daga karantar wannan ta manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama, suka ce to ba za mu ci ƙarfin su ba. Don haka abin da za mu yi shine mu yi wata dabara, mu je mu shiga addinin nasu, zahiri su gan mu muna tare da su, a ƙasa kuma mu riƙa yi masa zagon ƙasa, muna zazzabtare shi har mu lalata addini. Wannan shine mutum da kai wannan Al-Ghazali ya faɗa wannan. Waye Al-Ghazali? Tun kafin a haifi Ibn Taymiyyah Ghazali ya zo ya rayu. Kuma ballantana ka ce ƙaryar Ibn Taymiyyah ce, ba ta Ibn Taymiyyah ba ce. Ghazali 505 ya rasu. A cikin littafin sa Fada'ihul Batiniya da yake magana akan yan batiniya, yan batiniya da masu ne asalin Shi'a, da shi'anci, ko in ce shi'anci ne ya haifar da su. Kuma su ne ai waɗanda aka zo aka samu a cikinsu, aka samu wannan Bayahudin Abdullahi bin Saba zamanin Sayyidina Uthman. Kun ga bayan an yi wancan mijin din kenan, ko sakamakon wannan ne ko ba sakamakon wannan bane dai, bayan an yi wancan abin ne ya zo ya yi da'awar ya musulunta. Da ya da'awar ya musulunta ya shiga cikin musulmi, shi ne ya fara ƙoƙarin jawo tashin hankali, shi ya fara yaɗa mummunar magana akan Sayyidina Uthman, har sai da ya jawo 'yan tawaye suka zo har gida suka kashe Sayyidina Uthman. Juyin mulkin farko kenan da aka yi a tarihin musulunci, kashe Sayyidina Uthman. Wa ya jawo shi? Wannan da Yahuda. Kun fahimci wannan wancan Abdullahi bin Saba. Ai haka aka tafi a hankali hankali, wannan ba majuse aka samu wani ba majusan, kun san shi ya kashe Sayyidina Umar, shi kuma saboda wani dalili. Aka zo kuma aka raba kan al'umma. Kafin wannan lokaci zamanin Sayyidina Ali, wannan mutanen magoya bayan Abdullahi bin Saba suka zo suka samu Aliyu suka ce shine Allah. Kun ga can an samu fitina ta siyasa, nan kuma an fara samun fitina wace iri? Ta aqida. Kun gane wannan zancen? To haka shikenan, tun daga nan kuma al'ummar musulmi suka shiga cikin matsala da tashin hankali. Don haka sababin matsaloli manya na ƙoƙarin yaƙar addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to daga wannan Farisa din ko daga Iran ya taso. Kuna fahimtar wannan zancen? To in ka biyo kuma sauran tarihin da ya biyo baya, wannan shine abin da zai faru. Zaka gani duk inda aka ce ga 'yan Shi'a da ba su da daula, to a ƙasa suna kai ziyara ga daular kafirai da take adawa da musulmi a wancan zamanin. An samu wannan a fatarori da yawa. Bal Salahuddin al-Ayyubi bai samu damar ya kwato Baitul Maqdis ba daga hannun Kiristoci ba, lokacin tana hannun Kiristoci Baitul Maqdis. Domin lokacin da aka yi, za ku sa duk mai shiga wasu abubuwan daban, lokacin da aka yi abin nan yaƙin, ya sunansa, a'a yaƙin ba Tatar ba, na tsakanin Kiristoci da musulmi, da suka Kiristoci suka taso suka zo suka yaƙi musulmi, abin nan mene me kace yawa, crusade, yaƙin crusade da aka samu. Ai lokacin da aka yi waɗannan abubuwa, Salahuddin Ayyubi daga baya shine ya zo ya sake rusa su, ya ci nasara akan Kiristoci. To kun san suwaye suka hana da a ci nasara akan Kiristoci? Daular Ubaidiyya ta Shi'a. Su suke haɗa kai da Kiristocin su hana musulmi su zo su ƙwace Baitul Maqdis. Don haka shi yasa sai da Salahuddin Ayyubi sai da ya fara faɗa da daular Ubaidiyya Wanda suke ce masu ne daular Fatimiyya, ƙarya suka dangana kansu zuwa ga Fatima, ba jikokin Fatima ba ne. Asalin kakansu abin nan Maimun Qaddah ibn Daisan Qaddah wani bai Yahudi ne, amma yadda suka yi ƙarya suka je wani gari da ba a san su ba, suka dangana kansu ga Fatima, suka ce su jikokin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, har suka kafa daula a Tunis, suka dawo kuma Egypt. To a Egypt ɗin sai suka shekara 400 suna mulki. Haramun ne ka sa wa ɗanka suna Abubakar, haramun ne ka sa wa ɗanka suna Umar, shekara 400 a Egypt. To sai da Salahuddin al-Ayyubi ya samu murƙushe waɗannan mutanen fa, sannan ya samu shiga Baitul Maqdis har ta dawo ƙarƙashin musulmi, shine har zuwa yau ɗin nan. A duk da cewa ana ta ƙoƙari an yi abubuwa na abin da dai kuka sani na wannan zamanin na ƙarfafar Amerika da Ingila da suka ƙarfafi Yahudawa, suka je suka ɗauke su suka sa su a Filistin a matsayin nan ne ƙasar su. Wannan kuma duk kun san abin da ya biyo baya akan waɗannan. To ya jama'a, ku riƙa karatu, a buɗe da karatu kuma a san me yake gudana. Ka karanta abubuwa ma fa tare da aƙida. Idan baka san aƙidar ka ba ka faɗa cikin wani abun, to za a ja ka kuma zuwa wata aƙidar da baka san inda za ka dosa ba. Abin da yake faɗa a nan shine, abin da aka sani na Shi'a, in an tambaye su wane ne imamin su, a ɓoye za su ce waye? Mahdi. A zahiri kuwa lokacin da ba su da daula, to wanda suke da'a gare shi shine daulolin kafirai da munafikai, su ne suke gaya musu me za su yi da kuma sauran azzalimai. Sai ce fa a'immatu ahli sunnati, mu koma littafin, fa a'immatu ahli sunnati, imaman ahli sunna, walau furida ma furida fihim min adh-dhulmi wadh-dhunubi, ko da za a kaddara abin da za a kaddara na cewa sun yi zalunci kaza, suna zunubi kaza, in ma an ɗauka gaskiya ne, khalifofin da aka sani na ahlus sunna, wannan ya sha giya, wannan ya yi kaza, wannan ya yi kaza, ai abin da suke faɗa kenan su Shi'a ko? Yawwa, ko da wannan abin haka ne, to su ɗin khairun min al-a'immati adh-dhahirin alladhina ya'taqiduhum ar-rafida, sun fi shugabanni na zahiri wanda Shi'a suka yadda da su. Su ai shugabannin zahiri abun Shi'a kafirai. Kuma yanzu wannan zancen? Yawwa. Wa khairun min imamin ma'dumin la haqiqata lahu. Kuma waɗannan ɗin dai da za a same su a yi mulki, su yi mulki, su yi jagorancin jihadi, har na ba mu labari ai su wane ne suka shigar da addinin musulunci har cikin Europe? Banu Umayya ne. Zamanin Banu Umayya, Banu Umayya da ba yanzu mutane saboda yawan jin ƙazantar maganganun 'yan Shi'a akan Banu Umayya har sun ɗauka Banu Umayya ba su da wani alheri, ko ba haka ba? Daga an ce Mu'awiya, wani ma zai ce la'anahu Allah, wani ma ya manta cewa sahabi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan ƙazantar da Shi'a suke yaɗawa akan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ƙarerayen da suke yaɗawa akan Banu Umayya. Banu Umayya su ne farkon waɗanda suka shigar da musulunci ma shiga Europe, a zamanin su ake wannan jihadin. Amma ba za ka samu ƙasa ɗaya, wannan mun sha faɗa ko? Dama Ibn Taymiyyah ya taɓa faɗin wannan, kuma challenge ne in mutum ya ce ba haka ba ya je binciko ƙasa guda ɗaya da ta shiga musulunci ta hanyar Shi'a, babu ita. Duk inda musulunci ya yaɗu, to malaman sunna ne suka kai shi, ko da ilimi, ko ta hanyar kasuwanci, ko ta hanyar jihadi. Amma mai Shi'a to me zai je talla ne? Ƙur'ani zai kai, bai yadda da shi ba. Hadisai zai kai, bai yadda da su ba. Kaga kai ashe ba abin da zai talla. Kun fahimci wannan zancen? Ku logically ku kalle da abubuwan suke tafiya. Allah dai kyauta mana. Muje sai ke cewa wa amma al-a'immatu al-baqun, amma sauran imamai allazina kanu mawjudin. Nan a'imma yana nufin a'immatu ahlul bait. Ku gane wannan. Wani lokaci yana itlaqin, ya faɗi kalmar a'imman yana nufin a'immatu ahlus sunna, khalifofi yake nufi. Wani lokacin kuma siyaƙin ne zai sa ka gane wanne yake nufi. Wani lokacin kuma yana nufin a'immatu ahlul bait din wanda su waɗannan Shi'a suka yadda da su. Ai sun yadda da mutum 11 ne ko 12 ko su suka yadda da 12. To wannan na 12 kun ji haƙiƙaninsa. A'a, haba. Har minti 5? To, oho, la ilaha illa. To, ya za a yi kenan? To mu samu wurin tsaya kusa. Zuwa wajihi na taran mu ƙarasa shi ko zai ƙaraso insha Allah. Me nake cewa? Yawa, a siyaƙin magana Ibn Taymiyyah nan da yake cewa wa ammal a'immatul baquna, amma sauran imamai To nan sauran imaman wanne yake nufi? Yana nufin a'immatu ahlul bait. Ba akwai 12 ba wanda shi suka yarda da su? Na ɗaya akwai shi wannan na ƙarshen Imam Mahdi da suke cewa akwai shi ko babu shi? Mun gama da zancensa, shi ya ce babu shi, ba shi da haƙiƙa, ma'adumi ne. To nan da ya ce wa ammal a'immatul baqun, to yana nufin sauran 11. Kun gane wannan? Ya ce wa ammal a'immatul baqun, amma sauran guda 11 kanu alladhina kanu mawjudin, wanda aka san su, an same su, sun rayu a duniya, fa ulaika ya'tammu bihim ahlus sunnati kama ya'tammuna bi amsalihim. To ahlus sunna sun ɗauki waɗannan a matsayin imamai kamar yadda ahlus sunnan dai sun ɗauki wasu ma wanda ba su ba a matsayin imamai. Amma imamai wani iri? Imamatu din la imamatu siyasa. Allah ya sa kuna gane wannan zancen. Eh? Tsakani da Allah yana zancen. To lokacin ya ƙure mana, ba za mu yi bayani mai tsawo ba. Abin da ake magana shine imamai 12 ai shi a suka yi da su ko? Na ƙarshen shine Mahdi. Na ƙarshen nan akwai shi ko babu shi? Babu shi. Don haka zancen a sa shi a matsayin shi ake wa da'a duk bata taso ba, kuma babu wata maslaha ta addini da aka samu. To amma sauran fa da suka rayu an san su, kakanninsa da iyayensa ai an san sun rayu ko? To me yawa matsayin ahlus sunna dangane da su? Muna zagin su, ana cutar da su, ana abin shi ne bin Taymiyya yake cewa ahlus sunna suna i'timami da su. Me ma'anar i'timami? Ɗaukar su imamai, kamar yadda muke cewa Imamu Maliku ko al-Imamu Shafi'i, al-Imam Ahmad bin Hanbal, al-Imam Abu Hanifa da sauransu. To haka ana cewa Abu Ja'far, abin al-Imam Ja'far Sadiq, ana cewa al-Imam al-Baqir. A sunna dan ka faɗi al-Imam Ja'far Sadiq ba kuskure kai ba, domin imami ne ma'ana malami, ba imami ne ma'ana shugaban siyasa ba. Kun da gane wannan zancen? To shi yake a nan, shi ne yake cewa fa ulaika, su waɗancan, ya atammu bihim ahlus sunnati, ahlus sunna sun ɗauke su a matsayin imamai, kama ya atammuna bi amsalihim, kamar da suke ɗaukar wasu ma wanda ba su ba makamantansu su ma a matsayin imamai, suna koyi da su. Fahum wa amsaluhum a'immatu. Don haka da su 11 nan da wasu wanda ba su ba a'imma ne. Mu ba mu tsaye da abun ne zuwa ga adadin 12 ba. Don haka da su waɗannan na ahlul baitin, tunda mu muna son duka ahlul baiti, in gane wannan zancen? Duk mai tuhumar ahlus sunna da kin ahlul baiti, to ko bai san sunna ba ko yana da mummunan nufi. Amma ahlus sunna ba za ka samu magana a cikin littafansu da suke sukan ahlul baiti ba. Da haka wannan imaman 11 da aka san su, to duk ahlus sunna suna girmama su, suna karrama su, suna ɗaukar su mutanen kirki, illa dai ba daraja su ɗaya ba, wasu sun fi wasu, wasu an san su da ilimi da gudun duniya, wasu kuma dai yan shi'an ne suka ɗaga su, duk da dai suna da ilimi gwargwadon nasu kuma, amma duk da haka ahli sunna suna girmama su, tunda ba a san su da bid'ar ba, wasu ne suka zo da bid'a suka zagaye su da ita. Allah sa kun gane. Sai ce wa man itamma bi haula'i ma amsalihim min sa'iril muslimin, wanda duk itamma ya shugabantar da ya ɗauki ha'ula'i waɗannan su zama shugabanni gare shi ko a imma gare shi, ma'ana ya koyi da su, ma'a amsalihim, tare da makamantansu na malaman sunna irin su Imam Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa, min sa'iril muslimin, daga sauran musulmi, kana khairan, to yafi mimman itamma bihim wahdahu, yafi wanda ya ɗauke su su kaɗai su ne a imma, bai yadda da sauran a matsayin a imma. Ai kun gane insha Allah. Wanda za su ɗauki iya waɗannan 11 su ne imamai, banda su Imam Maliku, su Abu Hanifa, duk ba imamai ne a gunsu. Ai kaga sun yi naƙasu. Wanda ya haɗa baki ɗaya ya yadda da su ba ya fi ba? To ahli sunna sun haɗa duka da ahlul baiti da kuma waɗannan manyan malamai su Imam Maliku, saboda ilimin da suka famo na mirasin nubuwa. Don haka muna girmama su kuma imamai ne a gare mu. Haka nan kuma imaman ahlul baiti su ma imamai ne a gare mu, amma ba da ma'anar shi'a ba. Shikenan. To sai ce fa innal ilma, domin ku shi ilimi, riwayatan wa dirayatan, ta ɓangaren riwaya da diraya, kullama kasura. Mun san riwaya shine abin da ake ruwaitowa a haddar nassin matanin hadisai, diraya kuma ilimin sanin mai hadisan suke tafi da shi. Mun gane wannan? Yawa, wancan riwaya har wato tattara hadisan, diraya kuma ilimin hadisan, sawa'un ɓangaren naƙadin da sanin menene ingantacce da ba ingantacce ba, da kuma sanin fiqihun da ke cikinsa, shine ma'anar dirayatan a ilmance. Kullama kasura fihi al-ulama'u wattafaqu ala dhalika kana aqwa. Duk inda aka samu malamai sun yawaita a cikinsa, wattafaqu, suka haɗu kuma akan haka, Kana aqwa, to yafi ƙarfi, wa aula bil ittiba'i, kuma shi yafi ƙarfin abishi, ko ƙara ba nan jikin alif ta jikin alittiba. Wa aula bil ittiba'i, shi yafi cancantar abi. Ilimin da aka samo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gashi a riwaya, kuma shi ake karantawa ake neman fiqihunsa, ba shi yafi cancanta abu ba? Kuma in aka ce malamai sun yawaita a kansa, sun haɗu a kansa, ai shi yafi cancanta abi. Falaisa inda shi'ati khairun illa wa ahlus sunnati yashrakunahum fihi. Babu wani alheri da shi'a suke tare da shi sai face ahlus sunna ma sun yi tarayya da su a wannan alheri. Kun gane? In dai abu alheri ne, in dai ya tabbata alheri ne, ma'anar alheri abin da ya dace da Qur'ani da sunna. In shi'a suna kan wani abu da yake daidai, kamar ka ce ne in akwai wata gaskiya a gun 'yan shi'a, to gaskiyar nan tana nan a gun ahlus sunna. Ba zai yi a ce shi'ar su kaɗai suke da wannan gaskiyar babu ita a gun ahlus sunna. Kun gane wannan zancen? Yau don haka duk abin da suke kai na wani alheri, to dole ya zama cewa ahlus sunna suna kan wannan alheri. Yanzu abin da ke ba da misali, san ahlul baiti alheri ne ko sharri? Alheri ne. To ahlus sunna sun dace da shi'a a san ahlul baiti. Kun gane wannan? Ashe ba daidai ba ne a ce shi'a su kaɗai suke san ahlul baiti, don abin ba gaskiya ba ne. Abin da yake gaskiya shine ahlus sunna yashrakuna ash-shi'ata fi mahabbati ahlul bait. Kun gane wannan zancen? Sun yi tarayya da shi'a wajen san ahlul bait, ma'ana dukkan mu da mu da su muna san ahlul bait. Shi yasa in kaga sun tashi sukan ahlus sunna, ba dai a ce kiyayyar ahlul bait ba, sai dai a kwakwalo abin da ake so a yi sharri da shi, domin sunan su addinin ba zai tafi ba sai an yi ƙarya, kamar da suke cewa Ibnu Taymiyya ƙarya, a yayi kaza yayi kaza, da irin wannan wanda yayi sahabbai ma ƙarya, kuma wane ne ya rage? To sai wal khairu alladhi ikhtassa bihi ahlus sunnati, amma alherin da ahlus sunna suke da shi su kadai, la yashrakuhum fihi shi'atu, to shi'a kuma ba su tarayya da su ba a nan. San sahabbai alheri ne, ko san sauran malaman addini alheri ne, shi'a sun taru da mu a nan akan wannan ba su ba, amma su abin da suke so wanda daidai ne a soshin mu mun taru da su, muna so tare da su. Kun gane wannan? Wani kawai misali ɗaya ne akan wannan, saboda lokaci yayi dole mu tsaya akan wannan ɗin, sai ya zama darasin mu na gaba za mu tashi kan alwajhul ashir, kuma akwai wasu fiskoki in ban manta ba ma ƙara waiwarta su dangane da wannan magana da yake faɗi. Kada wani ya ce magana ce ta san kai Ibn Taymiyya yayi, dan me zai ce duk wani alheri na shi'a to ahli sunna ma suna da shi? In ka ba da misalai za a fi gane wannan ko? To insha Allah in dai ba na manta ba ma sake bin waɗannan abubuwa din insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala muke roƙo ya tabbatar da mu a hanyar daidai. Allah taimaki addinin musulunci da musulmi. Allah haɗa kan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan sunna. Allah ya shiryar da waɗanda suka karkace suka bata daga hanyar sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawo da su kanta. Allah subhanahu wa ta'ala kuma muke roƙo har yanzu ya ba mu zaman lafiya da natsuwa da kwanciyar hankali a wannan ƙasa tamu. Abubuwan tashin hankula muna roƙon Allah maɗauki ya dakatar mana da su. Allah taimaki shugabannin wannan ƙasa tamu akan maganin dukkan abin da yake sharri ne ga al'umma, kuma abin da zai kawo tashin hankali da damuwa ga al'umma. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة ألقى بها ربي إذا أحياني. حب الصحابة والقرابة سنة.